To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzun wani ɗan sanda ya ja ma kansa gagarumar matsala bayan ya kashe wani bawan Allah wanda ake zargi da cewar ɗan bindiga ne. Sai dai wannan ɗan sanda kafin ya kashe wancan bawan Allahn da yake zargi, lallai ya zo tasha ne inda zai karɓi kaya a hannun 'yan union. To sai kuma 'yan union ɗin nan suka nuna cewar bai su yarda da wannan mutum ba, lallai sai sun bincika wannan jaka sun ga menene a ciki. Ai ko ana yin bincike sai aka ga cewar lallai bindiga ne a cikin wannan kaya da aka aiko wannan bawan Allah ya karɓa. Wanda tun da suka ga haka sai suka ga ba su yarda ba, take yanke suka kirawo 'yan sanda, domin kaga su 'yan sanda su suke da ikon su kama mai laifi su kai shi ofis ɗinsu su je su ci gaba da gudanar da bincike, wanda kuma abin da bincikensu ya ba su daga nan su tura mutum kotu. To amma sai dai shi wannan ɗan sanda bayan an kira shi domin ya kama wannan mai laifi ya kai shi ofis domin a je a ci gaba da gudanar da bincike. To bayan ya karɓe shi, maimakon ya kai shi ofis yana barin cikin jama'a, a ƙarshe ya sa bindiga ya harbe wannan mai laifi. Sai dai ganin harbe mai laifin nan da yi, daga nan kuma wani sabon cece-kuce ya ɓarke, inda kuma shi ma take yanke aka sanar ma 'yan sanda halin da ake ciki, wanda kuma ba su duba cewa lallai abokin aikinsu ne ba. Wanda shi ma a ƙarshe aka kama wannan ɗan sanda, wanda dai yanzu haka shi ma an wuce da shi ta CID domin a je a ci gaba da gudanar da bincike. Duk da dai wani lokaci su kansu wayannan jami'an tsaro dama wani lokaci sukan yi laifi ta hanyar mai laifi, inda za ka ga wani ya je ya aikata laifinsa a can daban. Su kuma maimakon su kama shi su je su gurfanar da shi a kotu ba tare da sun dake shi ko wani abu mai kama da haka ba, sai su ƙi, sai su fake da su 'yan sanda ne, sai su kama mutum wani lokaci su ci gaba da dukansa. In ya zo da ƙwarar kwana irin haka, ƙarshe sai su kashe shi. Tunda shi irin wannan dama ba da yadda za a yi ɗan sandan nan ya iya kare kansa, domin duk abin da zai faɗa za ce lallai da gangan ne ya wannan aika-aika. Domin dai na farko kaga dai wannan bawan Allah da ya tashi kai tsaye fa ba wai a'a wajen bincike ne ya mutu ba, harbin shi da bindiga, wanda kuma kowa san dama cewar a zahiri in dai za a harbe ka da bindiga lallai za ka iya mutuwa. Domin shi kanshi ɗan sanda ai ya riga ya san illan bindiga, ya san ba abu ne wanda ake wasa da ita ba, amma kuma shi har ya iya ɗaukar ta take yanke ya zo ya harbi wani, wanda kuma wannan harbi da ya sanadiyar haka ne ya kashe wannan bawan Allah. Wanda yanzu kaga shi wancan mai laifi na farko a nan duniya dai ya riga ya tsira, sai dai ranar gobe alƙiyama can a lokacin ne da abin da ya aikata in ya tabbata gaskiya ne Allah zai mishi hukunci. Shi kuma yanzu wannan ɗan sanda duk laifin da wancan ya aikata to yanzu fa ya dawo wuyansa, yanzu kuma shi za a hukunta ko yana so ko ba so, kuma dole wancan laifin da wancan yayi dole yanzu ya karɓe shi a mishi hukunci daidai da abin da ya aikata. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Da kuke gani hoton nan da na ɗaura a Onitsha ne, wani matashi mai suna Mene Ogidiko ya je ya karɓi sako a park. Da ya karɓi sako a park, sai 'yan union suka ce masa ba su yarda da saƙon nan ba sai ya buɗe a gabansu sun ga mene yake ciki. To shine da suka sa shi ya buɗe, da ya buɗe sako sai aka ga bindiga ne ƙirar pistol a cikin saƙon. To shine sai suka tada hayaniya, aka je aka nemo jami'an tsaro, polisawa kenan ba, suka zo aka miƙa ma shi wannan ofisan da kuke gani hotonsa a wurin, Ofisa Nuhu Usman, aka miƙa masa shi akan aje a yi bincike. Don shi matashin ya ce an turo masa ne saƙo, sannan kuma ya karɓa ne zai kai ma wani. To shine sai aka danƙa ma shi Ofisa Nuhu Usman akan cewa a je a yi bincike. To shi kuma Ofisa Nuhu Usman da ya bar wurin, da ya je gaba ya je ɗan taɓa shi kaɗan kawai sai ya harbe shi, ya harbe shi har lahira. To an aka dinga kiraye-kiraye, aka dinga kiraye-kiraye. To godiya ga Allah dai yanzu an kama shi Ofisa Nuhu Usman, don ya kamata a ji mene dalilin nashi da maimakon a yi bincike ba bincike aka yi ba. Kaga inda an yi bincike, tunda shi matashin ya ce ai an turo shi ne, An aiko masa ne. Kaga za a ji waye ne ya aiko masa bindigan, sannan kuma za a ji wurin waye ne zai kai. To amma yanzu fa ba a ji wurin waye ne ya turo masa ba, ba a ji waye ne zai kai wa ba, kawai an harbe shi. To kaga abin bai yi yanda ake so ba. Ina ga wannan aiki aiko police ɗin da aka ɗauka yau dai ba zai yi wannan aikin ba.